Daga Lagos sai Kano.
Na kisan da ya ma Kano. Nawa da nawa ne kuke yanzu a ƙasa?
4-3.
4-3.
Sai da ya farke ya ƙara min ɗaya.
Kai ke da huɗu, yana da uku.
Na ni ne mai uku.
Ok, shine da huɗu. Ok, yana sama ne.
Farke, eh.
Mu je a gurguje duba da lokaci.
Sai da ya farke ya
A Bahagon Alkansila. Nawa da nawa kuke da shi?
Alkansila, ban buge Bahagon Alkansila ba. Ina da wannan takaicin.
Shi kuma kisa nawa ya ma?
Ina ga
Shi ne na Abuja na final ɗin mota.
Ina da wannan takaicin, gashi har zan yi resign.
Kasuwa baka fansar kenan.
Saboda ban taɓa tunanin ba zan ci motar nan ba wallahi. To amma komai
Sai ana gaya baka an samu gudan binan Sokoto kuma na ga dai sai a hankali still.
Bai zo ba ai. Bai zo. Ainihin shi wannan bahagon tun daga ranar nan ba har yau. Yanzu ba sauran kwana 2 ba, Allah ya kawo mun shi a wannan.
Tambayar da nake da shi ne, kowa ya san baka da haƙuri, shi da ya zo nan me yasa baka yi sauran tafiya ba ne?
Ai shi ake cewa kowa ya san kowa ɗan mura ba. Hagun ce da hagu ba. A hagun ce ba da hagu.
Sai dai ni ban sani ba, kuna da mara garkuwar Cindo?
Garkuwar Cindo fari ko baƙi?
Baƙin fari dai wannan garkuwa.
Fari na bige shi.
Kisa Shi kuma fa?
Kisa ɗaya. Saboda kisan ta zo da ruɗani, shi yasa ba kowa yake ganin kisan ba.
Na'am.
Amma ni na buge shi. Damben motan Tambuwal na Katsina.
Na'am.
Lokacin Tambuwal ne a Katsina.
Na'am, na'am.
Gaban mai gida na wanda ya bani umara lokacin.
Na'am.
Isiyaku Police, Allah ya ji kanshi.
Na'am.
Gaban shi na buge shi. Gaban kuma Ashafa. Kuma gaban su Baba Audu.
Shi ya buge ka?
Har yanzu suna ai garkuwa ya buge ni.
Nawa da nawa kuke da shi garkuwa misali?
Shi ya garkuwa mun kisa ta kai biyu ko ma uku.
Kai kuma kaya mai ɗaya.
Na mai ɗaya. Amma abin da ba zan manta, abin ni garkuwa ba na jin haushin shi saboda a kan shi ne na yi sunan nan fa duk da ni.
Bige shi?
Eh, a lokacin yana garkuwan shi ne.
Na'am, eh, shi ne ke zama.
A Kano wata shekara.
Sai kai damba da shi?
Wanda ya kama sai ya bige shi. Ba ma a turmi ɗaya da kai shi. In kun yi turmi ɗaya da shi to annabin Allah da ba za a daɗe ba zai bige ka. Da ni kuma ikon Allah dan ban gasa ta zo ta haɗa ni da shi. Wallahi gida ya cika.
Sai Allah ya aza saman ka aza ka saman shi.
Ina a nan ɗin ma ya cire ni amma da winin. Ka duba duk bala'in da yake.
Ok, ba bige kai ba ko?
Eh, sai da aka yi minti 3 so uku.
Da in dai a lokacin da ake magana ne ai kai da.
Ana biki in buga, na rantse da Allah nan da mun sai da muka koma faɗan kaji. Kuma yana garkuwan shi ba. Ka san kaji in suna yi sai kowa ya tsaya.
Kowa ya gaji.
Shi wannan ya haka, wannan ya haka. To wannan sai aka haka a damben.
Idan aka gaji kenan. Eh, sosai sosai sosai.
To wannan abun ya burge mai gida Isiyaku Foris. Sai ya ga kuma an ɗaga hannu garkuwa. Wai ya cire ni da point saboda na fita layi sau ɗaya a lokacin.
Akwai Dogon Kyallu.
Dogon Kyallu, Dogon Kyallu muna dambe da shi. Amma shi ya buge ni, ni ban buge shi ba.
Shi ke bin ka kisa. Kisa ɗaya.
Kisa ɗaya ne. Ai bai ƙoƙari ba. Ani hawa Dogon Kyallu. Ai yanzu in na bar dambe su kansu 'yan damben da 'yan kallo za su ga abun kamar wani abun al'ajabi da dan gaskiya kan ka samu kamar ni.
Ka yi dambe da wani yaro da ake ce ma ko Sirajo shagon sojan Kyallu?
Na buge shi wallahi.
Nawa kisa ɗaya?
Ƙara buge shi, na ƙara buge shi. Kisa uku ne mai a diye.
Na'am. Buhari? Ko wanda
Buhari, wani Buhari?
Akwai Yalo Dan Suru, shi ya kuke da shi?
A ba Yalo Dan Suru. Kaga a shekarun baya yana ta cinye dafi na, amma da na zo Sokoto nan sai da mai kisa biyar. Ai shi na fara yin a'a.
Akwai yaron shi kuma shi kashi na ganin damben ƙarshe wanda ake Eh, yawwa, wanda ake ce ma shagon Yalo, eh.
Mai hagun mai dama ɗin nan. Yawwa, shagon Yalo mai hagun mai dama da shi yake bige ni.
Eh, shi, eh.
Ya taɓa bige ni. Ne mamaki na ga badame ne amma ya sa hagu kuma ya bige ni da hagu. Abun ya ɗaure mun kai.
Nawa da nawa kuke da shi?
Sai da na fara ma ai.
Da ɗaya da ɗaya kuke?
Muna 3-3.
Yanzu haka?
Yanzu haka shage ne ai. Ya sa dama na bige shi, ya sa hagu na bige shi, ya ƙara sa hagu na ƙara bige shi.
Akwai mai ƙarfi.
Mai ƙarfin Kyallu ko mai ƙarfin Alizuma?
Eh. Mai ƙarfin sojan Kyallu.
Mai ƙarfin sojan A'a, su
Eh, shi ne mai ƙarfin Alizuma mana wanda ya karya ma Zazu haɓa.
Gaba na aka ai da ya karya ma Zazun haɓa ni na karɓi damben.
Yauwa, ya damben ku yake da shi shi?
Yaron da na zo na mun yi damba da mai ƙarfin Alizuma na bige shi. An je an zagayo da ni. Ka san ni in na ga dama damba ɗaya fa bai mun har yanzu. Da aka zagayo da ni, don ko a ranar daga Kano na zo Abuja. Ana zagayo da ni aka ce ga mai ƙarfin Kyallu can. Na ce ba mai ƙarfin Alizuma? Aka ce eh. Na ce to ya ɗaure. Muna cikin dambe na je na dafa don bin shi na riƙa yi ni ba ruwana 1-0 ya mun.
Ke bige ka. Nawa da nawa kuke? Akwai wanda ake kira Icce na shagon Idi.
Shi damun kuna dambe da shi ne ko Sokoto kuka fara dambe da shi?
Ce muna dambe da shi da yana da cin duka ne ai.
Eh, sosai.
Sa mai iccen.
Eh, sosai, cin duka ne da
shi ma ya cinye buga-bugai na, amma bana da na taho Sokoton nan shi ma sai ya zo a sanadi. Don wallahi duk dambe sai na bige shi. Sai da na yi mai kisa.
Bari mu je a gurguje duba da dai lokacin da yadda nake ce ma da kwai a Bahagon Alka'oje.
Babu Alkawoji na bige shi a nan, na fara bige shi a Sokoto wata shekara. Sanda muka zo ta'aziyyar Masta Mamman, Allah ya shi da rahama.
Na'am, na sani.
Gaban ɗan Liti na bige shi. Muka tafi da shi Kano wata shekara, to shi ma ya bige ni a Kano ne? A nan ne ma.
Ya bige kana Sokoto, na sani ai tun da ka zo Sokoto. In ci gaba? Bari in dawo da tambayar farko. Bahagon Manta, akwai abin da ya faru nan Sokoto wanda a lokacin da wannan matashin ɗan nan mai ya zo, Dogon Bahagon Zayanu, inda sai iya ka je ka kama shi dai ana iya rigima haka, sai maka ka ɗaga mai kisa. Inda mutane da yawa suke ganin kama a ai ba gaskiya ne, kuma shi ma gare ga jikin shi yana nuna ai ba gaskiya ba ne ba. Ya maga gaskiyar lamarin damben ku da shi, ya damben ku yake da kai da shi zuwa yau?
Yaron bige ne a ƙauyen Kano, ni kuma na bige shi a gidan ɗan Liti. Kaga ba ɓoyayyen kisa ne ba.
Ok.
Mai tantama.
Ɗaya ɗaya kuke?
1-1.
Na'am.
Wannan ne muke da shi.
Yawwa, to akwai lokacin Eh, na gani sosai, kowa ya gani, ai lokacin ne ma ake gaddama.
Kuma an yi a nan ɗan kun gani dai.
Idan aka ce Gurmaɗa, musamman a wannan lokacin, insha Allah ba za ka wuce ba sai ka ɗauko magana Dogon Dogo Mai Takwasara. An ga ka zo nan Sokoto, yana zuwa kamar yadda ka al'adanta ka kama shi. To sai yake nuna a shi ba zai dambe da kai ba da sauransu. Shi ya fi so ya yi dan matasa. To shin tambaya da nake so, dama ba ku taɓa dambe da shi ba dan dai kawai fa ka kama shi?
Gaskiya, wannan gaskiya ne. Dogon Dogo.
Eh.
A yanda na ji sunan shi yana fita, dama ya ci a ce mun haɗu da shi. To mun haɗu da shi sai bana a Sokoto. To shi kuma ai da ka ji mai wasa abokin dambe ya ce ina ba kai ba, to ya ji ɗarne ɗarne.
Tsoro ne kenan.
Wallahi.
Na'am.
Tun da ai an yi kuma ka dai jini biri jini aka yi.
Ai akwai misali wanda lalle yakan zo a lissafi, saboda shagon auren Tunga ya taɓa cewa da za a yi Autan Mamman ya dambe da shi, shi ya wuce nan. To Autan Mamman kuma ya mai kisa shidda yanzu ba ko ɗaya. Haka da zalika ya da Dogon Messi.
To.
Na fahimci maganar da kake.
Gaskiya ne.
To su kansu Kudawa akwai wani abu da ke ban mamaki wanda idan ba dan lokacin nan ba ban yi tunanin hakan ta faru ba. Ina magana kenan dambe da kai da Rabi, da Bahagon Ebola, ba shi Ebola dai, Ebola Doki. Da Allah damben ku nawa shi kuma akwai wanda ya bige wani cikin ku?
Gaskiya Ebola ya bige ni ne takaici da ban bige shi ba.
Ok, damben ku ɗaya?
Dan a ya bige ni, mun yi ba kisa kuma.
Na'am, damben ku biyu.
Na'am. An yi ba kisa ya fi so nawa. Mun yi Kaduna ba kisa, mun yi Katsina ba kisa, mun yi Kano ba kisa. Amma dai ya taɓa bige ni sau ɗaya. Ai shi ne takaicin shi a cikin manyan damben nan da suke wannan zamanin, shi kaɗai ne ban samu na tsallake shi ba.
Na'am, yanzu
Shi kuma gashi da kishi da na bige Mai Takwasara ba da na zo Kano, yadda ka san na bige Dogon Auta, kawai na ga yana kama ni. Kuma aka zo ana damben aka yi uwar waci ba kisa.
To a muje sai kuma yaron shi da ake kira Rabi Bahagon Ebola, shi ma na ganin mun gwada.
Rabe kisa biyu ne mai.
Shi kuma ba?
Ya taɓa bige ni. A Kano ya taɓa bige ni.
Ɗaya ko nawa?
A Kano ya taɓa bige ni sau ɗaya. A, mun sau biyu.
Kuna biyu? Ok, biyu da biyu kuke?
Bige ni Kano, ya bige ni Kaduna mu.
Biyu da biyu kuke?
Kisa biyu ne mai lokaci ɗaya, yau da gobe ma kuwa.
Na wannan shine gaskiyar lamari. Da Allah mafi yawan 'yan dambe akan tambaye su wani lokaci su yi bayani wanda ba haka ne ba saboda don gudun wani abu ba. Haka ake son magana cikin adalci daidai gwargwado.
Wannan duk abin da na faɗa in abokin
Shi ne ai ina ba su misali ne su, saboda za ka yi tambayar wani ya zo ya takaddama ba wani bai bige ne ba.
Gaskiya ne.
Mu je, akwai wanda ake kira Dogon Aleka.
Dogon Aleka. Kafin ya dawo namu kenan.
Eh.
Kafin ya dawo namu na bige shi, na ƙara bige shi.
Kisa biyu kuke da ba ko ɗaya?
Ni ko ya taɓa bige ni gaskiya ni Dogon Aleka kai. Amma dai gaskiya na bige Dogon Aleka.
Akwai wannan a Boka.
Boka Allahn mata.
Shi lalle na ya gadon mun shi
Ya bige ni na bige shi. Ya bige ni na bige shi.
Kuna ɗaya da ɗaya da kai da Boka. Ma Bahagon ɗan Kanawa.
Ibrahim na bige.
Ya da mun yake? Eh, sosai.
Tun muna tutu sai da na ɗora mishi na ƙara mishi.
Kisa huɗu kamar yema biyu?
Kisa huɗu ne mai yi min biyu.
Na'am.
Don wata rana da ya min kisa na biyun ma a diya diya ne gaban garkuwan Bahagon Musa Kaduna. Ya bige ni yau washe gari na rama. Garkuwan Bahagon Musa ya ce, "Kai Bahago, ka kai ɗa." Dan abin shi kan shi ya burge shi. Yau ya bige ni, washe gari na rama.
Eh to, ka san zuri'an Mamman dama haka suke.
To, kuma muke ba mu da niyyar fashi. Wallahi.
To akwai wani yaro da ya zo nan kwanan baya kaɗan wanda shi kuma muka ga kun taka dambe da shi ya bige ka. To amma ban sani ba nan kuka fara shi kan shi ana kira shi Mai Ƙarfin Tayi.
Mai Ƙarfin Tayi.
Eh, sosai.
Mai Ƙarfin Tayi.
Ya bige ka nan garin nan garin.
Ok. Gaskiya ban ma san shi ba, a nan aka fara dambe.
Ok, da ku da farko da shi kenan wannan.
In ka duba ai da ya dawo na nemi fansa kuma ya bani kuma na ci mai uwa. Amma kaga ya zauna tun da ya tafi ya dawo.
Akwai Dogon Isa wanda kira Dogon Koko Besse.
Dogon Koko Besse. Kai nan ba zai ƙara ba.
Anya.
Taɓa dambe da shi.
Na ga damben ku.
To ko na manta sunan shi ne.
Dogon Isa, Dogon Koko Besse.
Dogon Isiya, haba. Bige in bige ni. A Kano na sallace shi. Na hawa yanzu na tuno shi. Dogon Koko Besse da kace ya ɓata.
Eh, Sosai.
Dogon Isiya.
Shi. Eh, Dogon Isa ake kira shi.
Tabbas na bige shi ma ya bige ni. A Kano ne na bige shi.
Ko wanda kira shagon, eh, na shagon Aurin Tunga.
Audan Zanga.
Eh.
Na mai duka ɗaya Kano, na ƙara mai duka ɗaya Alaba gaban National Coach.
Kisa biyu kenan.
Kisa biyu ne.
Shi kuma da kai fa?
Ya taɓa bige ni a Katsina sau ɗaya.
Kuma wata ragas nan.
Wannan a ƙa'ida ma ni na bige shi tunda shi ya faɗi ya jawo ni. A to a ƙa'ida.
Anya wai ka san inda kake lokacin kuwa?
To amma dai ai na ga bidiyo ne, bidiyon da na gani na ga yadda.
A kai ne sama. Shi ne kasa.
To ka gani wanda ya faɗi duk wanda ya riga faɗuwa
Eh, shi ne kasa. Sai akwai wanda ake kira Dunan Ɗan Gero.
Dunan Ɗan Gero.
Kuma akwai Dunan Ebiyat.
Gaskiya ɗan nan na ga duk ba.
To ai kowa san idan min karatu Ebiyat shi ya dan banku yake, tun da na ga a nan garin na san dai ya bige ka. Amma dai idan aka je in general ya dan banku yake nan kuka fara dambe ku kuma?
Ina, a Kano muke dambe yaron. A Kano na bige shi, shi kuma ya rama a nan. Ko a can ne ya rama, nan ya ƙara mun.
Biyu kenan.
So ɗaya ni na bige shi amma kuma ina ba shi wuta. Ai wannan wutan da nake ba shi duk ina so in ƙara mai ne ya zama na mun zama daidai da daidai.
Akwai shagon a Gantsari.
Shagon a Gantsari muna dambe da shi, shi ya taɓa bige ni. Ni kuma na bige shi ma na manta. Don wannan ni ban sa shi cikin jaruman Guramaɗa wanda nake farautar su.
Da. To da kwai ɗaya wanda shi ban sani ba ko kuma buga da shi wanda ake kira Dogon Sarka.
Dogon Sarƙa. Muna dambe da shi.
Na'am.
Kama kuwa.
Na'am. Da kwai kisa a tsakani ko?
Kisa. Dogon Sarƙa ya taɓa bige ni.
Na'am. Kai baka
Na taɓa bige shi a Maraba.
Na'am. Ko wani ɗan dambe yaro ɗaya yanzu mai ƙarfi mai tsayi wanda ake kira Sangon na Ka'oje, yaro ne na Bahagon Alka'oje. Wani dogo haka.
A to bai shigo gona ta ba yanzu wannan har yanzu.
Na ai bala'i ne don yanzu haka shi Ali Kanan Bello ma yake ta nema a halin yanzu.
A to ni da Alƙanin Bello ai da bambanci. Tun a wancan zamanin ba ku gani ba wanda suke yi musu ya kuma ni sai ku ga na shigo na shiga na fita lafiya.
To
Bari ya shigo kafin yi rizanin ɗin ku ga yadda za a yi. To yana neman Alƙanin Bello.
Eh, Garko Dutse.
Garkuwan Dutse.
Eh.
Tun yana Guramaɗa na bige shi. Tun yana Guramaɗa na bige shi ya bige ni. Kuma da ya dawo kudu mun yi uwar watsi ba dare ba rana, ko da ya zo nan mun yi uwar watsi da shi.
Nawa nawa kuke?
2-2 ne.
Ka taɓa dambe da Manu? Duba da duk wanda ya buge Manu daidai gwargwado, ya buge Garkuwa.
Gaskiya mun yi dambe da Manu.
Manu yakan cin mai.
Ma taɓa bige na a Lagos.
Kisa ɗaya da bako ɗaya.
Gaskiya a na rama.
Ok.
A Kano. Don banda muka bar wa Bagon Inda ya buga final shi da Bagon Ali Kawoji. Dan astagfirullah da na san buge yaron za ni zan ce a bar mu.
Da kwai na Aisha.
Na Aisha, a ba na Aisha muna dambe da shi amma bai taɓa bige na ba.
Baka taɓa buge shi ba.
Ni ma ban taɓa bige shi ba.
Kun taɓa dambe da autan shi?
Autan na Aisha ba?
Eh.
Muna dambe da shi.
Akwai kisa?
A'a, shi ma
Akwai Garkuwa Kurma.
Garkuwan kurma shi kuma ba a taɓa ba.
Ba taɓa nan Lalle na ga kamar an haɗa nan garin, amma dai kuma kamar bai yi ba ko ba ni.
Sannan an haɗa. Na ga, ya yi close, in ji Ali Zuma ya yi close. Ya kauce.
To Buhari sai dai ba sani ba ko kuna da ƙarin bayani. Na'am, to jama'a dai
Wanda za su na nema na.
Shine yayi.
Layi na shi yasa.
Akwai wayanda ke neman Bahagon Manca. To ko da daga nesa ne ko wani wuri dai, insha Allah za mu aza muku lamba ta Bahagon Manca, saboda ya san akwai wasu wayanda ba su san shi ba, amma dai kamar mutane bayani don su ji tas tas.
Gaskiya ne, na rasa layi na ne. To saboda haka musamman 'yan gida da kuma supporter haka. To yanzu ga namba na a gurguje, ku yi haƙuri 'yan uwa, musamman dai 'yan gida, ko don ku ɗauka ku kira ni ina waya da ku.
Eh, insha Allah za mu aza ta a kan shi a wannan shirin, za ku ga namba wai shi insha Allah.
Shine To ga ta nan: 090 72 81 sai 16 sai 13.
Na'am, wannan dai to ita ce lambar Bahagon Manca.
Yake nema na, ko abokai ko 'yan gida, ahali kenan, don yanzu dole wajen su za a koma tun da
A dole, a wannan wajibi ne yayi.
To kaga na kai kwana nawa ban yi su Shi yasa
To ga lambar Bahagon Manca nan. Sannan kuma ta mu kan mu ɓangaren mu, kama ni Shamsu Shagon Niga, akwai Buhari wanda ake da 'yan mazan jiya TV da kuma Zurkanin wanda ke da Jaruman Dambe TV.
Allah kwafe musu.
Insha Allahu duk wani abu da sako da kuka turo mu Bahagon Manca ya zo, alfarman manzan Allah za a zo za a yi muku bidiyo, za a bashi kuma kuna gani ko duk wanda ya aiko mai sako. Har yanzu dai ni dai still babban magana ta ɗaya ce, Bahagon Manca yana gayyata kowa da kowa.
Kowa da kowa.
Jamus, Gurma da Kukudawa, kowa nashi ne.
Kuma ni dama majority ku 'yan kallo kun ce ni kowa na wani, to
Eh, to kuma kaga alhamdulillah da nan so ku daidai gwargwado da ka zo kana dambe, ba kai ka nema ba, yan kallo ma suka gamsu da abin da kake, suka matsa cewa amma ajo, amma ajo, amma ajo.
Wannan alhamdulillah.
To don haka yadda kuka matsa ɗin nan yan kallo, muna fata, ina da yaƙini Sokoto dama aikin ku kara ne, Jamus aikin kara, Allah Ubangiji ya ba da iko duk wani abu da za a turo mu Bahagon Manca ya kawo hannun shi. Kuma muna yi muku fatan alkhairi.
Gaskiya.
Sai kai sallama da mutane.
Assalamu alaikum, ina yi ma kowa da kowa fatan alheri. Allah ya sa mu yi taro lafiya mu tashi lafiya.
Ajin da shine wannan Lahadan 20 ga watan 12, Asabar 20 ga watan 12, jibi kenan, saboda gobe Juma'a, jibi za a gabatar da wannan ajon. Allah Ubangiji ya taimaka, Allah Ubangiji ya samu dace, alfarman manzan Allah.
Yan uwa kuma na gida.